To shi kenan, to kamar sata ɗin nan bai yi ba, kun dai a abin gana majazi na. Majazi na, amma duk da haka nan aya ita ai muwannasa ta ko ayatu. Hadhihi ayatu. To lamirin ta ya kamata ya zama ta.
Sai an bincika.
Eh?
Sai an bincika.
Sai an bincika to akar makalla.
Ja'izi na tunda ba
A ba jaizi na kan, amma ya yi shi ya yi kamar ashamsu dal'at, ana cewa dal'at dal'at, amma dala ashamsu ya halatta, amma aka ce ashamsu dal'at.
Alatul arab.
Ana to ba ya ala to shi da, amma dai a bincika. Lalle ni daga abin da dai ya faɗo daga abin da sai ya gyara sa ta yi. Duk da dai ba hakiki na ba, majazi na. Amma duk da haka nan sun ce idan dai ya gabata, lamiri na ya gabata, to sa yaki abin da ya hina aka ce. Abin da idan inda hakiki na to wajibi na shi, wajibi na. Can dai ga ya karatu maliki ya kai. Fi Ali Imran, a cikin Ali Imran. Wato ita an farko wanda ta sauka a cikin Ali Imran. Wala tahinu, Allah subhanahu wa ta'ala ce kada ku yi rauni an qitalil kuffar, daga yaƙin kafirai. Bima asabakum, saboda abin da ya same ku. Min qatlin, shine kashi, aw jurhin, ko rauni da aka yi. Wala tahzanu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce kada ku bakin ciki. Alama fatakum, bisa ga abin da kuce muku min ganimatin, shine ganima. Wa antumul a'launa, Allah subhanahu wa ta'ala ce ku an madaukaka. Wannan kamar alƙawari da Allah subhanahu wa ta'ala ke musu da cewa su za su ɗaukaka gaba. Bil galabati, da rinjaya, alaihim, sau gare su. In kuntum, amma in kun kasance mu'mini da masu gaskiya, ma in kun kasance mu'mini da masu ba da gaskiya, haqqan da gaskiya. Muta'alliqu shi a mai ratayuwa na bila shi abin da in kuntum mu'minina. To mai ratayuwa na da wala tahinu, wala tahinu in kuntum mu'minina. Kada ku rauni in kun kasance masu imani haqqan da gaskiya. In yamsaskum qarhun.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا، وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء. والله لا يحب الظالمين.
Na in yamsaskum qarhun, Allah subhanahu wa ta'ala ce idan wahala saboda dalilin qarhun, wahala, jihadun wahala, min jirahin, saboda rauni, wala ya da makamancinta. In yamsaskum, idan ya shahe ku, bi Uhudin, dan Uhud. Faqad massal qawmal al-kuffara qarhun mislu. Qarhun wahala da rauni da kwatankwaci ne ya mislu iri ne irin wanda ya same ku bi Badar nan bar irin wanda ya same ku. To qad massal qawma ya shahi mutane al-kuffara kafirai, ya shafi kafirai bi Badar, su ma nan Badar, su ma Badar irin kwatankwacin abin da ya same ku da Uhud to ya faru gare su can Badar. Walam yad'ufu, kuma ba su yi rauni ba. Walam yajbunu, kuma ba su ji tsoro ba. Wa antum aula bi zalika, ku kuka yi cancanta da wannan. Ku ya san ya zan irin wannan bai sa kun ji tsoro ba, bai sa kun kai rauni ba. Wa tilkal ayyam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'in nan ga kwanuka, nudawiluha, muna jujjuya su, nasrufuha, muna jujjuya su, bainan nasu, tsakanin mutane. Yawman, wata rana, li firqatin, ga wata jama'a, wa yawman, wata rana, li ukhra, ga wata jama'a ta. Haka al'ada Allah take. Alharbu sijalu ko? Taulana shi yaki. Don haka, haka shi ke wata rana, wata rana waɗanda sa'a, wata rana waɗanda sa'a. Shi da masu cewa duniya duwal, duniya a jujjuyawa ta. Wata rana za a ga mutanen da su adda daula, wata rana waɗanda adda daula. Haka Allah ke jirkitar da almurad abin nihi dai bil ayyami da kwanukan da Allah ce awqatun nasr, kwanukan taimako, wal ghalabati, da rinjaya, lin nasi, ga mutane. Liyatta'izu, domin su wa'astu. Wal ya'lam Allah, domin Allah subhanahu ta'ala kuma ya san allazina amanu, waɗanda suka tsarkake imaninsu, akhlasu imanin, waɗanda suka tsarkake imaninsu, ilma zuhurin, sani na bayyane, domin shi bayyana kuma a bayyana wa irin wanda za a yi sakamako gare ta. Wa yattakhidha minkum shuhada, kuma To juya wanda aka yi, juyawar taimako, juyawar nasara gare su al musulmi bisa ga musulmai, istidraju na ɗiɗewa na zuwa ga halaka, kusantawa zuwa ga halaka. Wani
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم، ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Na'am, wani yumahisa Allah yudahhira lazina amanu, domin kuma Allah subhanahu ta'ala ya tsarkake allazina amanu, wa'annan da suka ba da gaskiya, min zunubi, daga zunubai, bima yusibuhum, domin abin da yasa ke samu su. Wayan hakan kafiri da kuma Allah subhanahu ta'ala shi halaka kafirai kaɗan da kaɗan na shahi shahi su gaba ɗaya. Yuhliku, shi halaka su kalilan kalilan, kaɗan da kaɗan na, shi ake ce ma. Am bari wannan zance, bari wannan zance. A asibtum, yalla kun zaton an tadkhulul jannata, ku shiga aljanna, walam ma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, alhali Allah bai wa da sanin alladhina jahadu, wa'annan da sun kai jihadi, minkum, daga cikin ku ba, wa man la yujahidu, wanda ba su jihadi, ilma zuhuri, sani na bayyane, don Allah subhanahu wa ta'ala ma ya ƙara duniya duk abin da zai faruwa gare ta da farkon da ƙarshen ta Allah ya riga sani. Kamar kasan da za ka sawa ba ka da abin da zaka yi canji ne shi. To Allah zartaswa ina shi kai, zartaswa ina shi ko yaushe yana cikin sha'anin na zartar da wani abu. Waya alama sabiri ne, sannan Allah subhanahu ta'ala kuma ya san masu hankuri fi shada'id, a cikin tsanance tsanance. Wala kad kuntum tamannawna al-mauta.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين.
Wala kad kuntum, lalle kun kasance, tamannan mota, tamannawna mota, kuna burin mutuwa. To fihi, a cikin tamannauna ɗin ga akwai hasbu hidatta ay shahi ta ta tamannauna min qabl an talqaw, gabanin ku haɗu da shi, tun gabanin ku haɗu da shi kun kasance kuna gudun wannan rana, ku dai ku mutu kun shahada. Hina taquluna, lokacin da kuke cewa laita lana yawman mithlu yawm Badar, kuna cewa da dai a ce muna da wani yini kwatankwacin yinin Badar, da dai wani yini ya kasance gare mu irin kwatankwacin yinin Badar, da muna da shi. Kuna burin wannan. Da na mu samu ma na lahu shuhada, sai mu samu abin da waɗanda sun kai shahada ce sun ka same shi. An ce kamar yadda inganta ma ga Imam Tirmidhi, lokacin da suka kama manya-manyan na 70, mun je inda ya gabata cewa an kashe manya-manyan 70, aka kama mutum 70 daga cikin su. To da aka tare mutane 70, sai Allah subhanahu ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu, sai ya ba su zaɓi: shin ko su kashe waɗanda mutane 70 ɗin ka, ko su anshi fidiya gare su, amma su ko za a A kashe 70 ɗin nan marmakon su ga yaƙin da aka gaba a ta gaba. Sai suka ce sun zaɓi su an shi fidiya gare su, su bar su. Su ko in an ka to yaƙi na gaba sai ya zan an samu 70 daga cikinsu, an kashe 70 daga cikinsu, saboda ɗan burin su yi shahara ne, suna so su yi shahara ne. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ce kun kasance kuna gudun wanga shahara, to ga ta sami. Eh, na'am. Faqad ra'aytumu, to gashi kun gane shi, hina yuqtalu dunakum man qutila, lokacin da ake kashe man qutila, wanda aka kashe, min ikhwanikum, na ƴan uwan dunakum, kuma ba ku ba. Wani hasabtum, sai kun kai kare yaki, sai kuka ba da. Gashi kuna gani sai kuka ji tsoro kuka ba da. Wa antum alhali ku tanzuruna, kuna kallo, bi a'yunikum, da idanu, ila sabiti, da zuwa waɗanda sun ka tabbatar su gudu ba, yuqtalu, da ana kashe su, kuna kallo sai kuka yi garin yaki. Wa ma Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala ce Muhammad bai zama illa rasulun face manzo. Nazala ayat da shi Abdullahi ya ce ta sauka lamman hazama al-kuffar yawm Uhud, lokacin da kafirai sun kai kare yaƙi ranar Uhud, domin da aka karma yaƙi ɗin da farko sai da kafirai sun ka samu kare yaƙi. Musulmai wattaba ahumul muslimuna, musulmai sai sun ka bi su hatta wasalu, har sun ka sadu ilal ganaim, zuwa ga ganimomi. Ba kabbu, sai sun ka kidu ilaiha, zuwa ga ganimomi. Eh, to alaiha sa, to shikenan, alaiha ya yi ma alaiha sa ko ila sa a kabbar ala ya yi bisa ga sai sun ka kiru bisa ga waɗannan ganimomi. Faja'atuhum khayrul mushrikina, sai dawakin musulmai mushrikai sai sun ka taho musu min wara'ihim, baya gare su, ya katuluna, suna kashe su. Fan hasabu, sai sun kai kare yaki, sai sun ka ba da bai, sun ka sheka, hatta wasala kuffar ila nabi sallallahu alaihi wasallam, haka kafirai sun ka sadu zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da sun ka sheko suna ta kashe su, suna ta kashe su, sai dai sun ka juya sun ka sheka. To suna nan suna ta kashe su har sun ka sadu zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Da sun ka tarar da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani sahabi da ake ce masa Mus'ab ibn Umayr, shi an riƙe da tuta, yana riƙe da tuta, sai cikin su don shi wani mutum wanda ake ce ma Abdullahi ibn Qam'ata, shi ya halbi annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya halbi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya cire takobi ya nufaci annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai shi Mus'ab ibn Umayr sai ya taso mai, da ya taso mai sai sun ka dora abin ga har ya kashe Mus'ab. Da kashe Mus'ab sai ya kwarmata cewa ya kashe annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har sun ka sadu zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Faja ala yuqatilu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga shi na yaƙi da su biman ma'ahu, tare da wanda a tare shi. Fasaha ba'dhum, sai sashen su ya kwarma kuwa, ya ce qataltu Muhammadan, na kashe Muhammadu. Shine Abdullahi ibn Qam'ata da ya ga ya kashe Mus'ab, sai ya ce ya kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa asha ash-shaytanu zalika, sai shaytan ya watsa wannan, sai ya watsa wannan shaytan domin shirkitar da al'amarin musulmi. To fa qala al-munafiqun, sai munafiqai sun kace law kana nabiyyan, da ya kasance annabi, ma kutila, da ba kashe, ma kutila, da ba kashe shi ba. Farji'u ila dinikum, don haka koma zuwa ga addinin ku al'awwal na farko, wa ikhwanikum, koma ga ƴan uwanku. Arsilu ila ibn Ubay, ku aika zuwa ga dan Abdullahi ibn Ubay. Dama shi munafiki da ya son cewa annabi ga yaki ya koma. Ya khuzna amana, shirki amana gare min Abi Sufyan, daga Abu Sufyan. Wa qala lahum Anas, sai Anas bin Nadir ya ce musu to in qatala Muhammad, in qutila Muhammad, in an kashe Muhammadu, to fa inna rabba Muhammadin hayy, lallai ubangijin Muhammadu hayyu, da wamammen sarki na, mai wanzan rayuwa ne, la ya mutu, ba shi mutuwa. Wa ma tasna'una bil hayati, ni ma za ku da rayuwa in dai har an kashe annabi sallallahu alaihi wasallam, to ni za ku da rayuwa ba da mu bayan kashe shi, ni za ku aikata? Sai ce ku yaƙi ga irin yadda yaƙi kuma a kashe ku. An ce ba da shi an kai yaƙin Badar, ya huku ba da shi an kai yaƙin Badar. Da haka da an kai yaƙin Badar an ka dawo, sai iskan ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi, gittu anka fi awwal qitalin bainaka wa bainal mushrikina. Yace ya kai manzon Allah, na hoku ga barinka a cikin farkon yaƙin da a tsakaninka da kai da mushrikai. Yace to lallai la in Ko in Allah subhanahu ta'ala ya gwada mini wani yaƙi tare da mushrikai, to Allah subhanahu ta'ala ko zai ga abin da zan aikata, zai ga abin da zan aikata. To don shi na ko sai dai ya nufa ta shiga cikin rundunar kafirai. To sai ya haɗu da Sa'ad ibn Mu'adh. Sai Sa'ad ibn Mu'adh ya ce mai ila aina Anas, ina za ka na ya kai Anas? Sai ya ce aljannata, zuwa ga aljanna, zan na wajen aljanna. Wa rabbin nadar, na rance da ubangijin mahaifina nadar. Ya ce wallahi wajen aljanna ne. Ya ce inni la ajidu rihaha, lalle wallahi ina jin ƙanshinta yanzu haka ga a duna hazihil jabal, kun nan kusa ga wanga duce ga na Uhud, wallahi ina jin hazihil jabal, ina jin ƙanshinta kusa ga wanga duce na abin. To sai ya shiga asara isara, asara isara, har aka kashe shi. Bayan an ƙare yaƙi an iskan mai duk jiki ne gaba ɗaya suka na suka 80 da wani abu aka samu gare shi, tsakanin kibau da mashi da kibiya.
Tsara da su.
Eh, sara da suka, suka 80 da aka samu gare shi. Ba a ma gane shi ba, an ka ce sai dan a mi ake ce mai warce ne, yar uwa ce ta gane shi da shi, ta ce lallai dan uwanta nawa, ta gane shi da wannan warcen nashi.
Uwa.
To haka yi. Don haka sai ya ce mata, to in dai an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ku aikata da rayuwa ku ta yi faƙa da sai yaƙi hatta mutul har aka kashe shi. Waje ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya du'u, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, ya kasance ya ji ala ya shiga, ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance ya ji abu shi, ya ji abu ya shiga, ya du'u shi na ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a manzon Allah ja'ala ya shiga ya du'u shi na kira zuwa ga su musulmai, yana cewa ilayya ibadallah, zuwa gare ni ya ku bayan Allah, ana rasulullahi, ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fan haza ilaihi salasuna min ashabi, sai 30 daga cikin sahabbai ne sun ka taru ilaihi zuwa gare sa. Wa kashafu alaihim amrul mushrikina, sai sun ka kuranye mushrikai an gare sa. Wata farraqal baquna, sai saura sun ka wace. Fa anzalallahu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wa ma Muhammadun illa rasulun. Wata ayat da muka karanta yanzu cewa Muhammadu bai zama ba illa rasulun face manzo. Mata wazar risalata ake nihi bai ƙetare ba manzanci ba ila tabarri zuwa ga barranta min al-maut daga mutuwa. Bai ƙetare manzanci ba zuwa ga mutuwa. Kan ballaga kuma haƙiƙa ya iso muku har risalata manzanci. Wala zama kuma al'amal, aiki ya lazimce ku, ya lazimce ku. To wannan shi ake nihi, shi ake nihi, ba wai ana nuhin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowa na ba sai manzo ba. Kamar yadda wasu ke kawo ga aya dan lalacewar hankali da rashin ma fahimta alqur'ani, su ce wai ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowa na face ba. Abin da taka nuhi daban, abin da suke nuhi daban. Domin gashi shi abin da Shehu Abdullahi ya ce mana, abin da ake nuhi bai tabarri zuwa ga mutuwa ba. Daman wannan malamai suke ce mai a kasur kalbin da kasur ibradi, malaman balaga kenan haka suke ce mai. Wato wannan ƙasar kalbin na, wato abin da suke nuhi suna ganin kamar sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin abin da suka furta kenan, kamar sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin sha'anin manzannin da ya gabata ba. To sai Allah subhanahu ta'ala musu ƙasar kalbin wurin cewa aka dawo da su wannan zuciya su da ke kudurta cewa manzannin da sun ka gabata sun shuɗe, to annabi gaba irin suna ba. Sai aka dawo zuciyarsu, aka jawo zuciyarsu, aka nuna musu cewa a abu iri ne na irin wancan, shi ma shi na ai shuɗewa. Kuma an ce ƙasar Ibrahim na saboda bi saboda suna da imani da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzo na, to kuma sun kudurta kawon ga cewa bai mutuwa kamar yadda sauran annabawa sun wuce. Sai aka yi musu ƙasar Ibrahim, aka jawo, aka maishe su ga abu guda cewa a'a fa manzon nan daina kuma shi na nan da cewa shi na shuɗewa kamar yadda sauran annabawa da suka shuɗe suka shuɗe, ba wai haka na aka duba. To sannan kuma na
Kuma bayan isbati ne kuma bayan nafi isbati.
isbati ta kuma sannan kuma cewa wa ma Muhammadun illa rasulun, wato bai faɗa wanka hakan ga sai ka mai mamaki, bai ma san abin da Arabiya ba, bai ma san abin da Arabiya ba. Saboda abin da yasa in ka ji an yi kasari da adatu ta wa ma da illa, to ana yi ne fa ga abin da wanda ke musanta, wanda aka jahilci ga abu kuma shi na musu wani abu. To su musulmai wurin ga sahabbai wurin ga suna musanta cewa Annabi manzo na, ba su san Annabi manzo na ba, su musantawa, ba su musantawa. Don haka kawo Da rikicewar da sun kai da ɗimotar da sun kai har suka manci suka ɗauki cewa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mutuwa. To shi yasa aka yi musu wannan. Dama ana aza wanda ya sani matsayin wanda bai sani ba idan ya yi aiki irin wanda bai sani ba. To shi na aka yi wurin wa ma Muhammadu manzo bai zama ba illa rasulun face manzo. Wai annabi bai zama, Muhammadu bai zama face manzo. Don haka ba wai ba su san manzo na ba, sun san manzo na, amma sun yi aiki irin waɗanda kawai ba su san manzo na ba shi na iya wucewa. Don haka wanda ke cewa wai annabi ba kowa na kawo wa ma Muhammadu illa rasul, wani an ce haka ma misali kai ce kamar sako na, sako na an kawo ma sako, wanda ya kawo ma sako ya wuce, akwai wata sauran fa'ida. Ji wanga jahilci da bacewa da kafirci, wallahi wani haka ma kafirci, kafirci na hina kai mutum ridda shi ta musulunci. Saboda ni, saboda abin da annan ka kaskanta sifa, ka kaskanta darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka kamanta Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar irin mai kawo sako shi wuce, to ka kaskanta shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ga faɗin hakan ga irin waɗanda masu irin wannan aƙidar, to ya kamata su tsoron Allah, su bar su tsaya su fahimci nuna na ake nuna aya Allah su fahimta. Ba haka ne aka ɗauka aya ɗaya guda ta ai a caɓa ta yadda aka ba haka Allah ka bi dole. Abinda shi ka nuni nan cewa ba su yi tabarri ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ai bai yi tabarri ba ga cewa bai mutuwa, ai shi na mutuwa. Saboda shahsi shahsu na ba wani wanda Allah subhanahu wa ta'ala tabbata mu kowa sai ya mutu. Ba haka ba Allah na ba, shi na mutuwa. Kuma ba wai irin sauran manzannin nan na sun wuce shi ma zai wuce. Domin tabbatar musu da cewa su shiga da mota cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya su yadda su kare yaki, saboda ni an ce musu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Allah subhanahu wa ta'ala shi tabbatar da dogaran mu ga wannan aqida. Duk can shi ne gudu ya waƙe su, ya waƙe su.
Kada ballagakum risalata wa lazamakum al-amal.
Eh? Eh, na'am. A eh to mun kawo. Kar halat, Allah subhanahu wa ta'ala ce kar halat min qablihi rusul. Manzanni sun shuɗe min qablihi gabani ne. Wasa ya halu shi ma da sanu zai shuɗe kama halu kamar yadda suka shuɗe. Afa in mata, Allah subhanahu wa ta'ala ce yalla shi idan ya yi wafati ya mutu, au kutila ko kuma aka kashe shi, in qalabtum kuna juyawa ala aqabikum ga dugadugan ku za ku juya, ai raja'tu kuna komawa ila kufri zuwa ga kafirci. Wa man yanqalib, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda duk ya juya ala aqibai bisa ga dugadugai ne, to falan yadurra Allah shay'a, bai cutar da Allah shay'a ga komai ba. Wa inna ma yadurru nafsahu, haqiqa kawai ya cutar da kai ne, yana cutar da kai ne na. To faɗin hakan ga dawa udun kyace na an kai lil munqalibi ga wanda ya juya, ya juya. Wasa yazidullahu shakirin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da sannu yana saka wa ashakirina masu gode wa ni'amahu ni'imomi ne bisabati da tabbata. Ka Anas ibn Nadar, kamar Anas dan Nadar ɗin ga da ya tabbata an aka kashe shi, wa Sa'ad ibn Rabi da Sa'ad dan Rabi, wa Dalha da Dalha, wa adnabihim da tankuronin su, alladhina sadaqu ma ahadullah, wa'annan da sun ga gaskata abin da a sun kawa Allah alƙawari alaihi gare shi. To irin wannan yaƙi shi aka hazimar da aka samu kenan lokacin Uhud. Kuma su ma Shehu Abdullahi lokacin su an same shi, an sami lokacin yaƙi alwasa ko akwai yaƙi alwasa haka an kai. Kafin abin da aka ce musulmai sun kawace wa Shehu Abdullahi, an ce har ce ina na kasance ina kiransu, ina tsammanin dawo su alarci kun ina kuma har dawo su sai fahaba raja'i wala Allah wala Allah to iyasa har yasa abin da ya ce abin da ke cewa suwa ba al-ahbari wa min dini himati habauni wa kullun. Wasu wani malami ya ce wai wa ba'du
Ina ban da
hina fandasa kandasa habauni wa kullun hina fandasa kandasa. To haka yau wani ne haka kawai wa min rijalu
ومن رجال لا يزال بسكن ولا يزال بسكن.
lam yazalu bi sabbina ko wa hum sadaqu ma ahadullah fil masa fil asa fil masa ko.
Bar ma sai halartar kula.
To lalle shi ke zuwa da aka yaƙi kamar abin da an ce yaƙi shi ɗan gudu ya yi haka ga kawance ce ya ga yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka shi da wannan. Wa ma kana la yanbaghi ba shi kamata wa ba kan shi ko haka.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا
Wannan zabur a zarutar suwana lil mujahidin, daga masu jihadi, ala liqa'i adu, suka haɗuwa da makiya. Kitaban, Allah ya rubuta wannan, ai kataba Allah zalika, Allah ya rubuta wannan kitaban rubuta ko kuma ya zama hali na biya shi na abin da aka rubuta, mu'ajjalan, sannan abin samun lokaci, mu'akkatan, abin samun lokaci, la ya qadimu wa la ya ta'akhkharu, la ya taqaddamu wa la ya ta'akhkharu, ba hi gabata, wa la ya ta'akhkharu, ba hi jinkirta. Ko haka ya mutu lokaci ne, lokacin ajalin nan ba shi gabata, ba shi abin nan, ba shi jinkirta. Saɓani yadda Mu'tazilawa ke cewa a mutum ajali biyu gare, akwai wanda Allah ya samu wanda kaddara ba ta tura a kashe shi. To wannan dai sabon abin da yake ce mai kuskuren fahimta suna. Falima hazantum, don mi da kun kai karyan yaƙi ga wannan? Kun san ko Allah riga ya kaddara mutuwa, ya rubuta wannan. Wala hazimatu, karyan yaƙi, la tadfa'ul maut, ba ta tunkuɗe mutuwa. Wata ba ta tabbata, la yaqda'ul hayata, ba shi kaci rayuwa, ba shi kaci rayuwa. Dan mutum ya tabbata wajen yaƙi bai sa rayuwa ta kaci. Wa man yurid bi amalihi sawabad dunya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda duke nihin sawabar duniya, sakamakon duniya, bi amalihi, da aiki ne, nutihi, muna bashi ma kusuma shi an maquli abin da an ka raba gare shi domin sa, min ha, daga gare ta, wala hazza lahu, babu rabo gare shi, fil akhirati, kan lahira. Kuma wannan ba wai ga abin ga ɗaya ga waje yaƙi ɗaya take ba, ko ina na haka nan. Duk abin da kake nuhi ga aiki na aikin Allah kan nuhi duniya ƙarshe, to nan duniya ɗin shi ke da iyaka nan, amma lahira babu wani su ko za ka samu wajen Allah. Ta'aridun wannan wanka da kamar jini na liman shagala humul ganaim, ga wanda ganimomi sun ka shagaltashe su yawan Uhud, ranar Uhud, an imtisali amr rasul, ga barin umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam, amince Allah ya tabbata gare shi. Wa man yurid sawab al-akhirati nutihi minha, wanda duke bin sa, na'am, wannan ko wannan shi asababin kuma kare yaƙi da suka sabon Allah ɗin, kamar yadda shi ma wanda yaƙi da muka da albasa sun ya kasance sanadiyar yaƙi na albasa kenan, suna cin masarar mutane. Shi Abdullahi na tara su, shi a shugaban yaƙi ya ce to tun na farko akwai Mubina bintu Bisri ko Bisri ce tun ya ce da ce to akwai matsala, amma dawo suka ce wallahi ba su dawowa sai an tai tun da Shehu Usman ya tura su. To shi ma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su tsaya kar su tai ko ina, sai sun ka shagala wajen kwasa dukiya.
Na auna sun.
Wannan na auna su ko mun samu nasara, mun samu galaba, ko kuma an samu nasara kan. Na so masa, oh, wani ko so masa ba. Shi ya taro wannan abin kuma mutunci da ya masu Shehu Usman. Ai shi yasa su Shehu Usman tun sannan ya san idan sun ka ci yaƙi daga gari sai su aza wanda a cikin su, saboda Usman Masar an ka ci wanga birnin Kebbi, shi an ka aza ɗan uwan sarkin nan na baka bai da sai an ka sa shi, da an ka sa shi sarki. To sai zan a lokacin musulmai sun samu wata ɗan wata ɗan jaraba da annoba da sauransu ta samu gare su, sai ta jawo su a gurguru da sauransu, yayyo abin da taron a yaƙi ce to yaƙi ce musu azbinawa su to su azbinawa su to su yaƙi su Shehu.
Salamu awsal makafir shakkan wala
Ƙwarai ko. To shi tun sannan sai zan su Shehu Usman ba su yadda da a shigo cikin musulunci. To wani kuma ba tabbas ka zama da masana azumi an riga an kama masana ka san aka ce zo da da daɗi gare ta ga wanda sata. Su shi su riga su sa su daɗi gare ta, sai an kulbuta ta, sai a ji kamar kwanta su akai sun riga sun haɗa ci abin. To na to don haka shi yasa saƙon Allah shina jawo bacin al'amari. In ana saƙon Allah sai al'amari shi ɓaci.
Saɓon shugaba, saɓon mai shugaba.
To so ku ta saƙon shugaba, in dai shugaba na adalci na adalci da bai umarce ka kuma bisa ga saƙon Allah ba, to saba mai lalace al'amari shi kai sai abin shi barkaci. Allah ya shirya da mu bisa ga hanya madaidaiciya. To wannan haka suka faru. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa man yurid sawaba al-akhirati, wanda ke nihin sakamakon lahira, nutihi, muna bashi, min ha min sawabiha, daga sakamakonta. Wasa najzi shakirin, da sanu za mu shaka ma ashakirin, masu godewa ni'imomin Allah, allazina lam yushghiluhum shay'un, Ce shi kan bai daga ko ina har an ka to a Khalid ibn Walid, dama suna nan bayan duci, sai suka kewayo, sun ka isko musu ɗan ciwo da guda shidda, sai sun kai musu kuzura.
Cikin su 50.
Cikin su 50 ba, sun kai musu kuzura, sun aka kashe su. Sai sun ka musulmai sun juya suna can suna gudu wajen ɗaukar ganimomi, sai sun kai gudu baya gare su, sai al'amari ya lalace. Amma farko har an samu nasara cikin 700 da wani abu ma, domin shi wanga ya taya da shi mutane Abdullahi bin Ubay, sai dai suka saba ma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai abin ya barkace. Don haka saba ma shugaba, ko kuma a ce saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko saba ma dai musulunci, saba ma addinin Allah, to yana jawo lalacewa al'amari. Shi yasa ko Yahudawa suka to sai zan suka samu galaba, saboda sun to sun iska mun barkace, mun barkace. Allah ka shirya da mu. Wa ka ayyin min nabi.
وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Na'am. Wa ka'ayyin kam min nabiyyin, zan yawa annabi, qutila ma'ahu ribbiyuna, qutila aka kashe ribbiyuna kasirun, jama'a masu yawa, jumu'un kasiratun, jama'a masu yawa, ma'ahu tare da shi. To shi ma'ahu ɗin nan khabarun labari ne, mubtada hu abin da mubtada ne ribbiyuna, ko dai samu mubtada din da khabarun kuskure. Shi ma'ahu ɗin nan khabarun labari ne, mubtada hu abin da mubtada ne a shine ribbiyuna din ga. Zai yawa annabi, wani annabi aka kashe jama'a masu yawa tare da shi. A nisbatu shi ribiyuna ɗin nan jinginawa na aka yi ilar ribbi, zuwa ga ribbi. Abinda aka ce ma ribbi shi ko al jama'a ta jama'a. Ba ma wahanu, ba su yi rauni ba na zuciya, shine ba su yi tsoro ba, da ma asabahu, saboda abin da ya same su fi sabilillahi, a cikin ata Allah. Alwahanu, abin da ake ce ma wahanu, dukkan ra'ayi, raunin ra'ayi, wal basirati, da lura. To shi da ba su ji tsoro ba. Wa ma da'ufu, sannan ba su yi rauni ba, an mubasharatul qital, daga sosai ya ga bi ajsadi, da jikukunansu, li ajlil jirahi, domin dalilin raunukan ga rauni, wa qatlil anbiya'i wa ashabihim, da kuma ba su yi rauni ba saboda dalilin kashe annabawa wa ashabihim, da sahabbansu. Wa mastakanu, sannan ba su kaskanta ba, ma qadahu, ba su kaskanta ba, li aduhim, ga makiyansu, kama fa'altu, kamar yadda kuka aikata, hina qila qutilan nabi, lokacin da an ce an kashe annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba su kaskantar da kansu ga kafirai ba, sun ka ba da kansu aka kashe. Shi na ɗaya daga cikin aka ce babban baƙin ciki, kaskantar da kai ga maki, babu baƙin cikin da ya kai. Ina cikin mai baƙin ciki. Wallahu Allah yuhibbu sabirin, Allah subhanahu wa ta'ala yana son as-sabirin, masu hankuri, alal bala'i, bisa ga bala'i. Yansuruhum, abin da dai aka yi nuhi da yana son su, yansuruhum, shina taimakon su, yana taimakon su, wa yusibuhum, sannan shina saka musu. Wa ma kana qawluhum illa an qalu.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا
Na'am.
وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Na'am. Wa ma kana qawluhum illa an qalu, in ba cewar su ba, rabbana, ya ubangiji mu, ighfir lana dhunubana, ka gafarta zunubanmu, wa israfana, da baibaye mu, fi amrina, a cikin al'amuran. Wa ma kana qawluhum, ba abin da ya kasance zancen su ma aka batin ta tabbata su, kawai abin da suke cewa kenan, shi dai an zancen su, Izanan domin sanarsuwa bi annama asabahu, cewa abin da ya same su bi su'i fi'lihim, ya tabbata da mummunan aikin su, wa hadaman li anfusihim, kuma don karewa na li anfusihim ga kawukan su, don shi na wanda abu ya same su. Wasabata wasabbit aqdamana, sannan kuma har yau abin da suke cewa bai wuce cewa wasabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da dugadugan mu bil mawazabati, da danganewa alal jihadi, bisa ga jihadi. Wansurna, Allah ka taimake mu, alal qawmil kafirin, bisa ga mutane alkafirin kafirai. Fa atahu Allah, Allah subhanahu ta'ala ya ce sai Allah ya ba su sawabar duniya, a sakamakon duniya, an nasara, taimako, wal ganimata, da ganima, wa husnul zikir, da kyakkyawan ambato. Gashi yanzu ana ambaton su bisa babin istighfar, da dalilin istighfar, wallahi da dogara ilaihi, zuwa bisa idan istighfar ba abin da bai ba su. Idan mutum ko abu shi aka ce ko sabi da wuta da fara su har zuwa ne ƙarshen aya, Allah subhanahu ta'ala yana bayanin cewa duk istighfar, malamai na faɗa mana cewa duk abin da ya same ka, in dai ka ci ga istighfar, to kana samun maganin wannan matsalar, kana samun maganin wannan matsalar da ka kuma ka dogara ga Allah. Na'am, ina wa husna thawabil akhirati, sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya ba su sakamakon al-akhirati, lahira, a aljannatan, aljanna, bi tafadduli, da ba su falala ko istihqaqi, birbishin cancanta su, sai an ka ba su falala birbishin shi ne aljanna, domin abin da Allah subhanahu ta'ala saka musu gare shi ya yi cancanta, ya yi karin abin da suka cancanta gare shi. Wallahu, Allah yuhibbul muhsinin, Allah subhanahu ta'ala yana so al-muhsinin, masu kyautatawa. To wannan faɗin hakan ga tazilun zelan taswana bima huwa abdal, da abin da shi yayi, min kulli thawabin, daga dukkan sakamako. Shi wani nau'i na balaga, shi ma tazilun yana cikin badi ya kawo jumla ta baya wadda ke karfar da jumla ta gaba, to shi ake cewa tazili. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم، إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda suka ba da gaskiya, in tudi'ul ladzina kafaru, idan kun da'a ga waɗannan da suka kafirce, bin nuzuli, da saukowa ala hukumihim, bisa ga hukuncin su, wa muwafaqatihim, da kuma dacewa da su, ku aje nasu na hukunci, ku sauko zuwa ga hukuncin su. Allah subhanahu wa ta'ala ce kun kai da'a gare su, yaruddunakum, za su mashe ku, ala aqabikum, yaruddukum babu, yaruddukum, za su mashe ku, ala aqabikum, bisa ga dugadugan amrikum, za su mashe ku bisa ga al'amarin ku al'awwal na farko, wa huwa al-kufru, shi kafirci. To wannan haka al'amarin shi cewa idan an kafi ta mushi ta Yahudawa, to ba abin da ke wadatar da su illa mu koma irin su. Amma dai sai in ya zan sun samu jaye gare babu yadda za a yi, to sai mu bi su, amma bisa ga baki kawai, amma ba ga tasdiki ba, amma ga zuciya ba mu gam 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 musu da'a ga wannan.
Ga
Allah subhanahu ta'ala ce hakan ya ce kun ka bi su, kun kai da'a gare su, to za su sun wayo da ku a ko ya zan kun ka sauko bisa ga hukuncin su da dacewa gare su, to Allah zai mashe ku su a bayan duga da kuma al'amarin ku wanda ya zan kun ka shuɗe shi ne kafirci. Fatan kalibu, sai ku dawo, khasiri da alhalin kuna khasiri da fatan kalibu, sai ku jirkito ku dawo khasiri da kuna wanda sun kai kushi fi duniya, a cikin duniya, bi tasarruf, da kaskanta, lil kufari, da kafirai, sai ya zan a kaskance a koma irin su, wal kuma a su ta takin, wal akhirati, kuma a samu kaskanci lahira, duk dukulin nar, da shiga wata. Allah kai masani. Balillahu maulahu, Allah subhanahu wa ta'ala ce wanda wannan zance Allah ubangiji Wadatu da taimakon Allah ya ishe ku. Duk abin da ka fama shi kuma, amma ku tsare ku ga taimakon Allah ya ishe ku bisa ga taimakon da taimakon Yahudawa da Nasara. Wa huwa khairun nasirin, shine biyayyen annasiri da masu taimako. Ba ihu ku mai da'a dunahum, ba su za ku da'a. Sanin kifi kulubin da suka kafaru gaba.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Sanuki Allah subhanahu ta'ala ce za mu jefa a rukuba tsoro minkum daga gare ku fi qulubil ladzina kafaru, a cikin zukatan waɗannan da sun kafirce, sai da suna tsoron hatta ta qaharuhum, hakku da jaye su, waya zahara dinul islam, har addinin musulunci shirin jaya alal adyani, bisa ga sauran addinuka kulliha, dukkan addinuka, bima ashraku, saboda kafircin su billahi ga Allah, bi ishraqihim, saboda kafircin su bihi da Allah, ta kafircin su bima lam yunazzil, da abin nan da Allah bai saukar da sultana hujjatan hujja ba ala ibadatihi, bisa ga bauta ta yi wa huwa salam, shine bautan magunki bihi da shi. Wa ma'awahum nar, Allah subhanahu wa ta'ala ce abin da an matattara su, abin da an matattara su annabuta. Wa bisa mathwa zalimin, matattara azzalimin da azzalimin, wa bisa ya munana alkafiri da kafirai hiya ita. Wala qad sadaqakum Allahu wa'adahu.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
To a
Wala kalmar.
wala qad sadaqakum Allahu wa'adahu, lallai Allah ya gaskata muku wa'adahu, alƙawari ne biya ku kuwa bin nasr, da taimakon da ya muku alƙawari zai ba ku, bi sharɗin takawa, da sharɗin tsoron Allah, wasabar da hankuri. Dama Allah ya ce in kun yi hankuri sannan kuka tsoron Allah, to Allah zai aza ku sama gare su. To fan hazamal kuffar, sai kafirai sun ka kare, sun kai kare yaki, sun ba da bai, sun tsorace. Wata ba tu muhum, kun ka bi su. In lokacin Allah lalle ya gaskata muku, ya gaskata alƙawari ne gare ku, idan ta husunahum, lokacin da kuke kashe su, taqtulunahum, kuke kashe su, bi idnihi, bi iradatihi, da nihin Allah. To shi ta husunahum ɗin nan min ahassahu, daga ahassahu na abdala hissahu, ya bata hankali ko ya bata ji ko muci a hissi ko shi da muci a taɓe ka gajiya, shi a hissi shi na da bambanci da taharuki, amma hasu shi hasu a taɓe ka gajiya, amma duk malamai suna fassara mana shi hasu ci mai muci muci, amma dai abin da an bambanci ne da taharuki, shi wanga motsawa haka, shi ko wanga hasu a taɓe ka gajiya, motsawa a taɓe ka gajiya, hissi taɓi gajiya. To shi ne bata motsin su ko jin su a taɓe su jiya ko hankalin su ko su ma sun ce hankali. Hatta idza fashiltum, har kun kai tsoro, jabuntum, har kun kai tsoro, wata uku ra'aykum, hankalin ku, ra'ayinku kuka yi rauni, bil mai da karkata, ilal ganimati, zuwa ga ganima. Wata naza'atu, sai kun kai jayayya fil amri, a cikin al'amarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amrun Nabi sallallahu alaihi wasallam, min rummatil 50, min rummatil 50, ga mahalban nan guda 50 ɗin nan, bin maqami wa'annan da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaishe su Gaɓar dutsen nan. Faƙala sai ya ce musu, faƙala ba sai shasan su ya ce nazhabu, faqad nazhabu, mutahi, muna tahiya, faqad nusir ashabuna, lalle an taimaki ashabuna, sahabban mutanen abokan ya ce mutahi, an taimake su, an samu nasara. Wa qala amiruhum, sai a wanda annabi ya sarauta cikin su, Abdullahi ibn Jubair, sai ya ce musu fi na farin, wanda ya sarauta cikin su fi na farin dunal ashrati, a cikin wasu jama'a waɗanda ba su kai 10 ba, sai ya ce musu la nukhalifu amran nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mu kan ba mu saba ma al'amarin annabi sallallahu alaihi wasallam, ce san mu kan ba mu saba amran nabi sallallahu alaihi wasallam, wani annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa asaitum, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ka saba ma amran umarni ne bi tarkil markaz, da barin makawan nan lil ganimati, domin ganima, zuwa ganima, min ba da ma arakum Allah, bayan Allah ya gwada mu ma tuhibbuna, abin da kuka so min nasar da taimako. To shi wajawabu idza nan, to shi dalla alaihi ma qablahu, abin da ke gabanin shi ya gure shi, ai abin da amma ana an shahi shi mana'akum min nasri, muriyakum, an hana ku min nasri, daga taimako ne, saboda abin da ya faru gare ku. Minkum man yuridu dunya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce daga cikin ku akwai wanda ke nuhin duniya, alganimata, ganima. Wa minkum, daga cikin ku akwai man yuridu al-akhirata, wanda ke nuhin lahira. Fasabata, sai ya kahu, ya tabbata bil markaz na makawan, hatta kutila, an ka kashe shi, ka Abdullahi ibn Jubair, kama Abdullahi ibn Jubair, wato wa ashabihi, da sahabbai ne, hatta sarafakum, a thumma sarafakum, thumma sarafakum, sa'an nan Allah subhanahu wa ta'ala ya juya shi bil hazimati, da kariyar yaki, an haka kashe mutum 70 cikin an gabarin kafirai, an kufar gabarin kafirai. Allah subhanahu wa ta'ala ya haka gana da yabtaliyakum, domin ya jarabe ku, bai zahara mukhlisu min gairi, sai mai tsarkake aiki ne don Allah shi bayyana min gairihi, ga wanda ba shi ba, sai a samu bambanci. Wala kad afa ankum, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai ya yi rangwame gare ku, martakabtumu, abin da kuka haushi, Allah ya gafarta muku. To wanda ke suka wannan, to Allah ce yayi wanda Allah ya ce ko yayi ma kana suka wani ya abin nan, kamar yadda aka samu wani aka ce ya to iska Abdullahi bin Umar nan ga ido ɗakin Ka'aba, yana tambaya ina shi, aka ce mai ga sai to sai ke tambaya ta, shin shina hada shi da Allah, don Allah Usmanu ya yi halarci yaƙin Badar? Ya ce a ya halarta ba. Ina haɗa ka da Allah, don Allah Usmanu bin Affan shina cikin waɗanda sun kai gudu ranar yaƙi ko bai ciki? Ya ce shina ciki. Ya haka juya ce Allahu akbar, ya haka juya ce dawo dawo, ai baka ya kamata in baka ansa wannan. Ya ce bai ta yaƙin Badar ba saboda ni, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zauna, mata ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke aure ita, tana cikin halin rashin lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tsaya shi jinyarta, abin da duk ya samu ga waɗancan ya samu gare shi. Don shi ma da daidai ganimar da an karɓa wajen yaƙin Badar sai da aka bashi nashi lada, shi ma an bashi ita. Ya ce bisa ga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba. Sannan kuma yaƙin Uhud da kace yana ciki, to Allah subhanahu wa ta'ala ce ya yi musu. Me ta taka ni a ta taka cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba, Allah subhanahu wa ta'ala ce ya yi musu, to ni a ta taka babu taka gare ka. To haka waɗanda ke suka sahabbai to su yi hatara, babban haɗari na.
Da rantsuwa kuma.
Na'am, hada rasuwa kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce wallahi lalle na himu, na himu.
Ta da rantsuwa.
Dan jawabi na ga rantsuwa wanda an shayi. Wala kad afa ankum, Allah subhanahu wa ta'ala ce wallahi lalle na yahi martakabtumu, abin da kun ka haushi, kun ka aikata shi. Wallahu, Allah bi fadli ma ci ba abuci falala al mu'min wa far ma abuci falala al mu'min su ga mu'mini bil afwi, da rangwame, yahi ba shi yahi musu. An koko bil ahwali, cikin haluka kullu hadukan su, bin nasr, da taimako, wal ardi, da ba su lada, sawa'un duk ɗaya ko udila lahum, a an jirkitar da samun nasara gare su, am alaihim, ko an jirkitar da samun nasara a kansu, to Allah mai taimako su na mai ba su wannan nasara. Istus'iduna.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم
Kuma jirkitowa la taltafituna, ba kuma waiwaya li shiddati khawfikum, saboda tsananin tsoro, ala ahadin, ba kuma waiwaya ala ahadin, bisa ga mutum ɗaya. Ibaratu, wannan fassara ce an gayatin inhizami, daga matuƙar kariyar yaƙin da aka samu. War rasul, alhali manzon nan ya kuku shina kiran ku bi ukhrakum, a cikin jama'a ku na ƙarshe, ai jama'atukum mutaakhiratu, jama'a ku wanda ta yi jinkiri. Madhun shi Abdullahi ya ce wannan yabo da aka yi da ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shari'a ga zarutaka. Ya kulu, yana cewa ilayya ibadallah, ku dawo zuwa gare ni ya ku bayan Allah, ana rasulullahi, ni ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man karrafa lahu janna, wanda duk ya dawo to aljanna ta tabbatar mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi na ta kira.
Ana buƙatar a kashe.
Ana ba da ta mu a kashe kaga iya kwasa mutaka, ana kewaye da shi, wanda ya samu, wanda ya suka, wanda ya abin nan, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kira shi na ta abin nan.
Kira gani.
Kaga iya kasa mutaka. Don haka abu ashja'un nas, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi an mai jarumtan mutane. Ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wata ɗabi'a mai kyau wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kowa ita ba, babu ita. Na'am.
Sai za mu kariya da manzo
Sai ka kare ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah bai
Kware ku ya ce lalle in yaki ya kai yaki ko mu karan kanmu, to sai mun dora kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In yaki ya kai sai ya ce sai in yaki ya kai yaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka rubu, duk za mu dawo mu dora labewa bani ana ta tsara, saboda duk inda ya aga ga hili haka walau sallallahu alaihi wasallam. Girman ma'aiki ya wuce duk inda kowa ka zato. To da haka aka yi bayan an samu wannan fa asabakum mullahu, sai Allah subhanahu ta'ala ya saka muku jazakum, ya saka muku jazakum, ya saka muku an isyanikum, daga sabon ku da kuka ya saka muku ga gamman bakin ciki, mudha'ifan mudha'ifan mai ɗaukakuwa, bi gammin da bakin ciki, muttasilin mai saduwa, bi gammin da bakin ciki, bil qatl da kashi, wa turhi da rauni, wa zafril mushrikina, da kuma a rabata, wato samun rabon mushrikai, wal irtijafi, sannan da kwarmato inda aka yi bi qatlin rasul, da kashe manzo.
Jazaku.
Lakin aba anku, sai dai wani kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cewa Allah ya cewa kamar yadda Allah ya faɗi, sai dai Allah ya ce aba anku, ya rubuta muku, ya rubuta muku wannan likai la tahzanu. Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan kira likai la tahzanu, don kada ku bakin ciki, alama fatakum, da abin da ya kuce mu min ganima na ganima na ganima ga fi ma ba da cikin abin da bayan haka ga ku bakin ciki daga san wala ma asabakum. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi muku domin kada ku bakin ciki ga abin da ya same ku min alqatl, da kashe da aka yi, wal hazimati, da kare yaki da kuka yi. Wallahu, Allah khabirun, masani na bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Hasun wannan kwaɗaita suwa na alal ikhlas, bisa ga ikhlasin da kwaɗaita suwa na ga ikhlasi, cewa a yi ikhlasi, a tsarkake aiki ga wanda ga duk abin da mutum zai. An ce lokacin da an kai aka abin da suka samu abin nan, suna cikin kashe su, sai Allah subhanahu ta'ala ya ce wasu tsoro ga su mushrikai, sai suka bari, suka ja baya. Da abin an yayi haka muni, sai suka ja baya. To sai dai shi a Abu Sufyan sai ya daga murya ya ce abil qawmi Muhammad, a cikin mutane akwai Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi, wala tujibu, kar ku ansa. Har sau ya ce abil qawmi Ibnu Abi Quhafa, a cikin mutane akwai Ibnu Abi Quhafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi. Ya ce a cikin mutane akwai sayyidina, akwai Umar. Ya ce ku ƙyale shi. Sayyidina Umar ya kasa haƙuri. Sai ya ce to a duk waɗanda duk an kashe su, babu kowane daga cikin su, duk an kashe su. Sai Sayyidina Umar ya bashi amsa ya ce ka zabta kai ƙarya ya adu wallahi, ya maƙiyin Allah, lallai Allahu laka man yukhzika, lallai Allah subhanahu ta'ala wanzantar da waɗanda za su bakanta maka rai. Sai ya ce ubul hubal hubal ubul hubal hubal shi ɗaukaka, ubul hubal hubal shi ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ansa, ku ba shi ansa mana. Sai suka ce ni za mu cewa ya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ku ce mai Allahu a'la wa ajal, Allah shi an maɗaukaki kuma shi yake girma. Sai suka ce mai haka. Sai ya ce a cikin mu akwai Uzza, duk ko babu da Uzza, babu Uzza gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ansa mai, ku ba shi ansa. Suka ce mi za mu cewa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun ku ce mai muna da maula, Allah shine ubangijinmu, maulana ubangijinmu, ku ko wala maulana, babu ubangiji gare ku. Sai suka ansa mai haka. Sai ya ce to ranar haɗuwar mu ranar Badar, Badar za mu sake haɗuwa shekarar baɗi in kun abin da in kun shirya sai mu haɗu Badar. To kuma sun taho, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun taho sun shirya sun mutu, amma sai an ka sa ma mutanen tsoro kuma sun riga su tuwa. To wannan ke Allah subhanahu wa ta'ala shi ba mu ko kuma ya su. To duk waɗannan waya tare da duk wanda abu sun kai, amma wani kan kesa shi ido shi ɓace su, wai har ya ga wajen suka gare su. Allah shi mun tsare mu imanin mu, tsare mu mutuncin mu, ya sa mu dace.
Abu Sufyan Abu Sufyan ne nan cin Makka ya musulunta.
Na'am.
Sufyan ya ce kafin ya
Na'am. Abu Sufyan,